Wa asila, sannan kuma ku tsarkake shi da ambato safiya da yamma. Sannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance wasu lokuta waɗanda ya ayyana a ambace shi, kamar bayan kammala salloli na wajibi da kuma bayan an kammala wasu ibadu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku ambace ni a wannan wuri. Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da a ambace shi a cikin waɗannan lokuta don ya zama daɗi akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ma bayansa na lada da kyakkyawan sakamako. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani: fa idza qadaytumus salata, idan kuka ƙare sallah, fazkurullaha qiyaman wa qu'uda, to ku ambaci Allah kuna a tsaye ne ko kuna a zanne, wa ala junubikum, ko kuma kuna a kwance ne, ku dai ambaci Allah. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a wata ayar: fa iza qadaytum manasikakum, idan kuka ƙare wato ibadar ku ta haji, fazkurullaha ka dhikrikum aba'ukum, ku ta ambatan Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku, au ashadda dhikra, ko kuma ma fiye da yadda kuke ambatan iyayenku. Shi wa ambatan Allah yana ɗaukar cewa yana tafiya da ma'anar dukkanin yi wa Allah ɗa'a. Wannan yi ma Allah ɗa'a ɗin wani abu ne da ka furta da harshenka ko kuma aiki ne da ka yi da gabanka. Dukkanin ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki tana da ma'anar wato zikiri ko tunawa da Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda zikiri da harshe da kuma zuciya yake da irin wannan ma'anar. Mumini na gaskiya kowane lokaci yana cikin tuna Ubangijinsa. Babu ma kamar ba kamar ma irin waɗannan kalmomi waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya mabawa umarni da su na tahalili, wato la ilaha illallah, wa tasbih, da kuma tasbihi subhanallahi, wa tahmid, da kuma tahmidi, godiya kenan, alhamdulillah, wa takbir, da kabbara, su ne Allahu akbar. Domin waɗannan nau'uka na jimloli ko kalmomi suna da sauƙin faɗi ga harshe a kowane lokaci. Babu wani wahala ka ce subhanallah, babu wahala ka ce la ilaha illallah ko alhamdulillah ko Allahu akbar. Ya ku bayan Allah, mafificin zikiri shine faɗin la ilaha illallah da kuma karatun Alƙur'ani mai girma. Wannan shine mafificin zikiri da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma bawa. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: khairu ma qultu ana wan nabiyina min qabli, mafi alkhairin abin da na faɗa ni da sauran annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mu ga mutane shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikirin shine mafificin zikiri wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci annabawa da shi kanshi wannan annabi namu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su yawaita yi. Shi yasa a mabambantan wurare wannan zikirin ya shahara. Manzon Allah ya ce a yi shi a lokacin Arfa, ranar Arfa yana daga cikin zikiri mafi girma da manzon Allah ya ce a yawaita nanatawa. Wannan zikiri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan zikirin, Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi lada kwatankwacin kamar ya 'yanta wato bawa 10 a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi kariya daga dukkanin wani shaidani, ba zai iya samun tasiri a gare shi ba har ya maraita, ma'ana tun daga safiya har zuwa marece. Manzo Allah ya ce ba wanda zai kai wannan wanda ya faɗi wannan kalma sau 100 lada sai wanda ya faɗi kwatankwacinta ko kuma ya wuce shi. Wannan kalma da muka ji cewa la ilaha illallah, babu abin bauta a bisa cancanta sai Allah shi kadai, kuma baya da abokin tarayya, mulki nashi ne, kuma godiya shi ya cancanta a gode mawa, kuma Allah mai iko ne ga dukkan komai. To wannan kalma tana da sharaɗi kuma tana da ma'ana, tana kai matuƙa. Ba wai kawai ana nihin ka furta ta ba da harshe shikenan, ka ce la ilaha illallah ka gama shikenan kawai. A ita wannan kalmar idan mun fahimce ta, tana daga cikin kalma da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa musulmai suke yawan Wato ambatanta a fili a cikin kiran sallarsu, a cikin iƙamarsu, a cikin hudubobi, duk ana ambatan wannan kalma. Wannan yana nuna mahimmancin da wannan kalma take ɗauke da shi na la ilaha illallah. Ita kalma ce wadda malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya tsaye da sammai da ƙasai saboda wannan kalma. Sannan aka halicci dukkanin wata halitta a duniya don saboda wannan kalma. Don Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljannu da nau'in mutane ba sai don kawai su bauta mani. Don haka saboda ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya sabkar da littattafansa ga bayi, sannan ya aiko manzanni zuwa ga bayin. Ita ce kalma ta musulunci, ita ce kalma ta taƙawa, ita ake ce ma kalimatul ikhlas. Duka wannan kalma ce, kuma ita ake ce ma urwatul wuthqa, wato wata igiya mai ƙwari wadda duk wanda ya riko da ita ba za ta tsinke ba. Da haka kuma wannan kalma da ita ce ake wato tsira daga kafirci, kuma a tsira daga shiga wutar jahannama a gobe alkiyama. Duk wanda ya haɗe ta a wannan rayuwa tamu ta duniya, to jininsa da dukiyarsa sun haramta. Mana duk wanda zai ce la ilaha illallah, ko da mutum da munafici ya haɗi, inda ya bayyana, to ba za a yaƙe shi ba, ana ɗaukar shi matsayin musulmi, sauran al'amuran shi suna ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya faɗe ta, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi daga dukiyarsa da mutuncinsa a wannan rayuwa ta mu ta duniya. Amma wanda ya faɗe ta da yaƙini, ya tabbatar da cewa lalle ba wanda ake bauta mawa sai Allah shi kaɗai, yana mai gaskatawa a cikin zuciyarsa, to wannan manzon Allah ya ce zai shiga aljanna. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah harrama ala nari, lalle Allah ya haramta ma wuta, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, yabtagi bi zalika wajhullah, kuma yana neman fuskar Allah da wannan furta kalmar da yayi. Kenan wannan yana nuna ashe faɗinta ita kaɗai baka san komai nata ba, baka bin komai, to bai tseratar da kai daga wancan sakamako mummuna da aka ambata. Sannan faɗinta da gaskiya da sanin yadda take shine zai kai ka zuwa ga samun dace da ramar Ubangiji a gobe alkiyama. Allah sa mu dace. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu sani cewa yana daga cikin wato sharaɗi ko kaiwa matuƙa ga wannan kalma ta la ilaha illallah, ga wanda ya waɗe ta ya furta ta kuma da gaskiya, to shine mutum lallai duk wanda ya furta ta to ya tsaye da sallah. Za a ga yana sallah, sannan kuma zai fidda zakka, zai yi azumin Ramadan, zai je hajji, wato ziyarar ɗakin Allah mai alfarma a lokacin aikin hajjin idan Allah ya bashi iko. Kenan ashe idan mutum ya furta wannan kalmar sai kuma aka ga saɓanin waɗannan abubuwan, sai a ce to ba da gaskiya ya furta ba. Amma in an ga yana aiwatar da waɗannan ibadu, sai a ce to lallai wannan da gaske ne ya furta wannan kalma, kuma zai samu sakamakon wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar ma wannan sakamako na gaskiya. Hakika za ka samu mutane da yawa sun furta wannan kalmar a yau, amma kuma ba su yi tsaye da sallah yadda ya kamata, ba su fitar da zakka, ana fama da su. Hakika littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi nuni akan dukkanin wanda bai yin sallah, bai fitar da zakka, to wannan mutumin yana zama kafiri, matuƙar dai koda ya ce la ilaha illallah, koda ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, in dai ba ya sallah, bai fitar da zakka da sauran rukunan musulunci, to lallai wannan furtawa tashi kadai ba ta tseratar da shi daga shiga azabar Ubangiji. To amma a yau zaka samu da yawa wasu sun furta wannan kalmar, amma kuma suna sakaci da sha'anin sallah, ba su yi sai sun ga dama, ko kuma ba su yi duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito shi a cikin littafinsa ingantacce, manzon Allah yake cewa bainal abdi wa bainal kufri, wato tsakanin bawa da kuma kafirci, tarku salati, shine barin sallah. Wato yau a ce wannan bawa ne kuma ga sallah, to idan bai ba, koda ya furta ya ce shi musulmi ne baya sallah, to wannan yana nuna cewa bai yarda da musuluncin ba. Kenan cikin mafi girman aiki wanda bawa za a yi bayan furta wannan kalma shine sallah a kowane lokaci.
Wannan sallah kuma ana yin sallah ta wajibi, sallah ta asuba, azhar, la'asar, magariba da isha'i. Waɗannan su ne salloli na wajibi waɗanda suke tilas ne ga kowane musulmi da Allah Maɗaukakin sarki ya raya ya yi su yana kuma da lafiya. Sauran nafiloli waɗannan idan mutum bai ba, ba a tuhuma shi, ma'ana ba za a ce ya samu zunubi ba, sai dai bai samu lada ba, amma kuma wanda ya shi kuma zai samu lada a wanda ya yi na wannan nafila. Da haka wajibi ne wanda ya furta kalmar shahada kuma a ga cewa yana yin sallah. Da haka wannan kalma ta tauhidi, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin ayoyi guda biyu wanda yake ba da umarnin cewa waɗannan kalmomi su ne abin da za a hanga bayan mutum yana da awar shiga musulunci, to a kalli wannan sallah. Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata, ɗannan mutane idan suka tuba suka tsaye da sallah, wa atawu zakata, suka fitar da zakka, fa khallu sabilahum, to ku ƙyale su su tafi kawai. Haka Allah madaukakin sarki ya ce a wata ayar, fa in tabu wa aqamu salata, idan suka tuba suka tsaye da sallah, wa atawu zakata, suka fidda zakka, fa ikhwanukum fid din, to ƴan uwanku ne a cikin addini. To sai waɗannan ayoyi suka nuna cewa lallai ashe abin da za a lura idan za a ba mutum dama, a ba shi dama bayan an mai tambayoyi na yadda yake gudanar da al'amuran shi, to amma kuma yana tsaye da sallah, to a ƙyale shi yana nan dai matsayin shi na musulmi, matuƙar dai bai karyata wannan sallah ba, yana yin sallah, to shi kenan wannan musulmi ne. To amma in dai mutum bai yin sallah, to kamar ya karya ita wannan kalmar ce, kamar yana furta ta ne amma ba da gaske yake yi ba. Sannan kuma Allah ya ba da damar cewa ko da an kama wasu ana tuhumar su da munafunci, to idan dai aka tabbatar da suna yin wannan sallah, Allah Maɗaukakin sarki ce to ku sake su tafi. Amma kenan idan ba su, to ba za a sake su ba. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan suna yin sallah, to fa ikhwanukum fid din, sun zama yan uwanku a addini. To idan ba su yi fa kaga kenan ba zama yan uwa ba. Ya ku bayan Allah, an tambayi babban malamin nan Wahab ibn Adnan da kuma Al-Hasan al-Basri akan waɗannan da suke faɗar cewa wanda ya faɗi, manzo Allah ya ce man qala la ilaha illallah da kalal janna, duk wanda ya ce la ilaha illallah to zai shiga aljanna. Shi wannan kalmar yaya sha'anin yake? Shi Al-Hasan al-Basri ya ce haka ne magana take, amma ita wannan kalmar sai wanda ya faɗe ta da yaƙini kuma ya san sharuɗanta, ya san ƙa'idojin da ke karya ta da kuma abubuwan da ke gyara ta. Da haka in ka ce la ilaha illallah kawai ka je kai ta abubuwanka, to bai nuna cewa kawai da kalar janna, sai ke ka kiyaye ta. Idan ka ce la ilaha illallah, sai a ga cewa kuma wannan la ilaha illallah din ta kiyaye ka daga aikata duk abin da Allah ya ce. Shi yasa ma wani malami yake cewa ta'asil ilah wa anta taqumu hubbuhu law kana hubbuka sadiqan la ata'tu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. To ai kana ta saban Allah, kana ta cewa kuma kana son Allah, law kana hubbuka sadiqan, da son ka da Allah gaskiya ne, la ata'tu, to da an kai mai da'a, ma'ana ba kana ta saba mai ba. Innal muhibba liman yuhibbu, lalle shi masoyi ga wanda yake so, muti'un, yana mai da'a. Dan ba zai yiwu ba a samu yaro yana kan gare ma uban shi kuma ya ce yana son uban shi. Yaro uba ya ce bari kaza, ya ce baya bari, kuma a ce kana son ubanka, ya ce i. Kaga wannan aikin shi na nuna kare shi. Shi yasa wanda ya faɗi la ilaha illallah, to za a ga yana kiyaye wannan kalma, ba zai faɗa ba cikin abubuwan da Allah ya haramta. Haka shi ma Wahab ibn Adnan da aka tambaye shi dangane da shin wannan kalma alaysa la ilaha illallah miftahul janna, shin yanzu la ilaha illallah ba mabudi ba ne na aljanna? Kala bala, ya ce tabbas haka ne, mabudi ne na aljanna, walakin ma min miftahun illa lahu asnan, babu makawa kowane makulli da kuka sani to yana da haƙora, yana da haƙora da za a je wurin kwaɗan idan an je a buɗe. Shi yasa kowane kwaɗo, kowane makulli da kwaɗan da yake buɗewa. Idan wannan kwaɗan aka zo da makullin shi sai ya buɗe shi. Malam ya ce fa in ji ta bibitawun lahu asnan fataha, idan ka zo da wannan makulli wanda yake daidai wato haƙoran shi sai ya buɗe ma, wa illa idan ka ba haka ba lam yaftaha laka, ba zai buɗe maka wannan ba. To ashe kenan ita wannan kalma tana da abubuwa da ke buɗe ta, tana da abubuwa da ke kulle ta.
Shi yasa musulmi in ya furta wannan kalmar, to kuma akwai wasu abubuwa da ke ɓata ta. Kamar mutum ne ya yi wanka fes, to kuma wannan wankan akwai abin da zai ɓata shi, da zai aikata wani abu kuma sai ya ɓata wannan wankan. To haka ita wannan kalmar take ta musulunci. Ba wai kawai da na ce la ilaha illallah shi da nake kawai duk abin da zan aikata in mutu in ta aljanna ba, haka abin yake ba. Eh, kalma ce da ake furta ta a shiga aljanna, amma idan ka kiyaye ka'idoji da sharuɗa na ita wannan kalma ɗin. Da haka tana da makullai, makullai na da haƙora, haƙoran nan kuma sai sun dace da wannan makulli, sai wannan makulli ya buɗe wannan ƙofa. Kenan shi wannan malami yana bayanin cewa haka ne kamar yadda ake haɗi cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, amma idan ya kiyaye abin da ita wannan kalmar take karantarwa. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye ƙa'idoji da sharuɗa da Allah Maɗaukakin sarki ya gindaya mana a cikin wannan addini namu. Mu kasance cikin ahalin wannan kalma ta la ilaha illallah, kuma mu kasance cikin ahalinta na gaskiya. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin ahalinta na gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki na cewa qul ya ahlul kitab, ya ku ahlul kitab, ta'alau ila kalimatin, ku taho zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, idan muka haɗe ta mun zama ɗaya mu da ku, ita ce Allah na abuda illallah, shaka da mabauta ma kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kuma kada mu shirka da shi da komai, wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada mu riki sashen mu da sashe ya zama abin bauta ba Allah ba. Allah madaukakin sarki ya ce fa in tawallau, idan suka bijire, fa qulu shadu bi anna muslimun, ka gaya masa cewa to ni na miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ce ita wannan kalma waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un, sai Allah ya sa wannan kalma ta zama mai wanzuwa tun daga lokacin Annabi Ibrahim, sai kalmar ta ci gaba da wanzuwa har zuwa ran tashin alkiyama. Ita wannan kalma ita ce kalmatu la ilaha illallah. Duk wanda ya furta wannan kalmar ya zama musulmi, amma kuma kana iya furta ta yanzu, in an jima kuma kai wasu ayyuka da za su bata ta. Da haka ba kawai dan mutum ya ce la ilaha illallah ba ya zama musulmi, duk abin da zai aikata shi kenan sai ya shiga aljanna. Wannan shine kuskuren da da yawa daga cikin musulmi suke yi. Tabbas manzon Allah ya faɗi waccan magana, man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, amma idan ya kasance ya faɗi wannan kalmar ya kuma kiyaye wannan kalmomin. Shi yasa ai kafiri ma dama ba zai shiga aljanna ba, musulmai cikinsu ne za su shiga aljanna, amma musulmi yanzu duk musulmin da ya zo duniya zai shiga aljanna, ba haka abin yake ba. A wanda ya bi abin da Allah yake so zai shiga aljanna, wanda kuma bai bi ba ba zai shiga aljanna ba. Shi yasa malamai suke kawo wata qadiyya babba, babbar alama ta abin da manzon Allah ya faɗa ma wato diyarsa, ita ce Fatimatu Zahra. Manzon Allah yake cewa ki tambaye ni duk abin da kike so a nan duniya, amma fa ma uguni anki minallahi shay'a, ba zan maki amfanin komai ba a gobe alkiyama. Ma'ana idan bata bi shi ba. Manzo Allah ya ce idan bata bi shi ba to babu abin da zai mata a gobe alkiyama. Shi yasa akwai wasu ƴaƴa ne na annabawa amma ko ba za su shiga aljanna ba. Akwai wasu kuma ƴaƴa ne ba na annabawa ba kuma za su shiga aljanna. Saboda me? Saboda sun bi da'awar shi wannan annabin. Kenan ashe ita wannan kalmar abin da take nunawa shine ka tsare dokoki da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kalmar shahada idan mutum ya furta ta ba shi kenan da ya furta ba ya gama, sai kuma ya tsare abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a tsare kanta. Wannan ita ce kalma ɗaya ɗaya wadda idan mutum ya furta ta, malamai suka ce ko da bai taɓa sallah ba a wannan lokaci kuma ya mutu ya koma ga Allah, Allah zai sa shi aljanna. Wannan yana nuna fa'ida da falalar wannan kalma da take tattare da ita. To amma duk da wannan falalar da take da ita, idan ka furta ta kuma ka je ka karya ta, to shikenan ka tashi aiki. Shi yasa aka ce kada kai shirka. Idan kai shirka ka karya kalmar kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kanshi yake faɗa masa, domin shi manzon Allah ba zai shirka ba, amma Allah yana faɗi manzon Allah ne don sauran mabiya su sani cewa idan har Allah ya tsawatar da manzon Allah, to ina kuma ga mu. Allah Maɗaukakin sarki ce wa laqad uhiya ilayka wa ilal ladzina min qablik, haƙiƙa mu muke wahayi a gare ka da waɗanda suka zo kafin kai, la in ashrakta, da ka kuskura kayi shirka ɗaya, la yahbatanna amaluka, da duk aikin ka ya rubuɗe.
Wala takunanna min al-khasirin, da ka kasance cikin wanda za su yi asara a gobe da kiyama. Yanzu manzon Allah, Allah yake faɗi ma wannan magana. To dan Allah, kai yaya za ka yi kai shirka ka sha? Ai kaga duk wanda ya je da shirka a gaban Allah gobe kiyama, dama babu shi ba rama Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya shirka, ya mutu yana shirka, ya je ga Allah, to shi wannan maganar rahama wurin shi babu ita. Duk wani ceto da kuke ji, ai za a ceci kaza, za a yi maka za su sauce, wallahi baya cikin wannan. Shi yasa duk abin da za ka yi na zunubi, kai ƙoƙari kada ya zama shirka ne. Amma Allah ya ce duk abin da za ka yi ba shirka ba, in Allah ya ga dama, ko zunubin ka ya kai sama da ƙasa, in dai ba shirka ba ne ba, kana tauhidi, to in Allah ya ga dama sai Allah ya gafarta maka, ka tai aljanna. Wannan wato mashi'a ce ta Ubangiji. Amma idan akwai shirka ciki, wallahi baka shiga cikin wannan mashi'a ta Ubangiji. Shi yasa mafi girman zunubi da ake saba ma Allah da shi shine shirka. Yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kaurace ma duk abin da yake shirka ne, domin yana sa aikin mu ya lalace, kuma yana sa mu asara a gobe alkiyama. Allah ka raba mu da asara a gobe alkiyama. Wannan ita ce fasara hutuba da muka ji. Da fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikata abin da yake na daidai da kuma ƙoƙarin kiyaye wannan kalma. Allahumma a'iddal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta, ولا هما إلا فرجت, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.